Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Sirrin Matasa. Sirrin Matasa dai har kullum dai shiri ne da mukan gayyato matasa don tattaunawa da su akan al'amuran da ya shafe su ko kuma wani batu dai da ya danganci al'amuran matasa. A yau shirin za mu tattaunawa ne game da yanayin rashin haƙuri na matasa kan sai sun mallaki abin da ba su da ikon samu, su takura kansu, wanda ke janyo ma wasu lokutan sukan faɗa hanyar ɗabi'ar sace-sace ko dai wata hanya mummunar hanya don samun kuɗin da za su biya wa kansu buƙata. A yau dai shirin ina farin cikin gabatar muku da wani matashi, wato Nasir Tukur kenan. Nasir Tukur, sai kai sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum.
To kun dai ji yadda bayan ya sallama, in na koma gare ka Nasir, ka ji ƴar shimfiɗan da na yi game da shirin da za mu yi a yau shine kan yanayin yadda matasa kan jefa kansu a wani hali, kuma rashin haƙuri ne na sai sun mallaki wani abu.
Eh,
Ban sani ba me yake janyo matasa kan jefa kansu a irin wannan halayya, misali na lallai sai sun mallaki abin da suka san ba su da ikon mallaka, misali ko wata babbar waya haka ko wani abu, me yake janyo matasa kan shiga wannan hali?
to kamar yadda ka ce dai akwai rashin haƙurin.
To.
Shi ne ma dai abu na farko wanda za mu fara cewa rashin haƙuri.
Eh.
Saboda akwai da yawa za ka ga matasa sun ɗauki kansu sun ɗora inda Allah bai kai su ba.
Eh.
Saboda za ka ga mutum ƙila yana da aboki, to abokanshi za ka ga za ta iya yiwuwa mahaifinsu na da hali na kuɗi sosai, ƙila mahaifinsu mai kuɗi ne sosai.
Eh.
To amma su kuma ba su da halin wannan, kuma sai su ce dole sai sun kwaikwayi wa'incan.
Sai sun kwaikwayi wa'incan.
To za su ga abokansu da wayoyi suna hawa motoci da irin abubuwa, to su kuma sai su ce dole su ma sai sun mallaki wa'innan.
Eh.
Dan ina tunanin shi ne abin da yake jefa su cikin halin sace-sace da sauran abubuwa.
Na'am. To amma wannan abu yana faruwa sosai. Ban sani ba, su wasu lokutan matasan sai ka ga ba su ɗauki hanyar da za su samu su wannan abubuwan da suke nema ba. Misali, kakan ga hanyar dai samun kuɗi ga matasa shine matashi shine dai ya yi sana'a ko?
Eh, tabbas.
To sai ka ga wasu matasan sukan ƙi su nemi sana'a ko kuma wasu lokutan ma ba su so ma su yi karatu. Har da in sun gama karatun maybe su samu aiki don rayuwarsu ta daidaita. Shi ma wannan kana gani ba wata matsala ba ce ba da yake janyo irin wannan halayya?
Eh, gaskiya matsala ce babba wadda take jawo irin waɗannan halaye, saboda za ka ga akwai da yawa waɗanda su ba su son su yi sana'a.
Mm. Eh.
Sannan kuma yanzu halin da Najeriya take ciki, gaskiya karatu wai ka ce ka yi karatu ka yi aikin gwamnati ba shi ba ne, saboda ba kowa ne zai karatun ya samu aikin ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Mafi yawanci za ka ga za su yi karatu mutum ya gama, akwai ya ake ce masu degree holders da yawa waɗanda
Mm. Eh, wanda suka kammala shaida, wanda suka kammala karatun digiri kenan, matakin digiri.
waɗanda suka waɗanda suka kammala karatun digiri suna da yawa waɗanda duk shekara ake yayewa, amma kuma babu aikin yi.
Mm. Mm.
To ka ga kenan idan mutum bai nemi sana'ar yi ba zai zamanto cewa yana zaune haka nan bai komi. Sannan kuma idan baka komi dole kuɗi ba za su riƙa shigo maka ba.
Gaskiya ne.
Kuma in kuɗi ba su shigowa ka ga akwai matsala.
Gaskiya ne. Wasu tunani ne zai dinga zuwa, mummunan tunani haka na ta yanda za ka yi duk dai ka samu kuɗin.
Tana za eh,
Shi ne abin da kan jefa matasa wasu halayya kenan na wasu ɗabi'u.
gaskiya shi ina tunanin shi ne babban abin da ke jefa mutane cikin matsala.
To ban sani ba ko a iya tunaninka, iya misali matasan da ka sani, shi wannan abin da ake son ake mallakar shi, wasu lokutan mata su sukan sa samarin su yi wannan halayya. Haka ne?
Haka ne. Akwai,
Misali ‘yan mata haka sukan ce kai ai wane ya kamata ka siya min kaza, ko kuma su kuma ga su sun san ba su da yanda za su mallaka, sai su takura kansu. Sai sun je sun yi wannan, sun je ko sata ne za su yi su dai biya musu buƙatunsu.
eh, gaskiya akwai haka nan.
Eh.
Saboda Da yawa za ka ga matasa sun shiga, mutum ya faɗa soyayya, sannan kuma su yawanci dai matan yanzu su ba su ma mu'amala da mutum in bai da kuɗi. To su kuma matasa yawanci ƙarya ta yi yawa.
Sun kasa gane
Saboda su kuma matan da yawa su ma suna son dole sai ka yi masa ƙarya sannan ma dai za a daidaita.
Za ku daidaita kenan.
To shi yasa
Shi sa rayuwa take.
sai su afka cikin waƴannan a je a yi ta.
Eh, gaskiya ne. To, masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Sirrin Matasa ne inda muke tattaunawa da Nasir Tukur game da yanayin yadda matasa kan jefa kansu cikin halayyar rashin haƙuri na sai sun mallaki abubuwa da dama. Misali kamar mallakar waya ko kuma wani abin hawa haka wanda sun san ba su da ikon mallaka, ko ta wane hali sukan nemi hanyar da za su mallaka. Za mu tafi hutun taƙaitaccen lokaci, in mun dawo za mu ci gaba da shirin.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake sakawa a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Muka ɗora kan shirin, Nasir, wannan matsala da muka ɗauko batun da muke tattaunawa a kai shine game da yadda matasa kan rashin haƙuri. Shin a hangenka da kake gani a matsayinka na matashi, wannan abu muddin matasa suka ɗore a wannan, ya kake ganin rayuwarsu za ta kasance a nan gaba? Matasan da suka ɗauko irin wannan halayya.
To a gaskiya duk waɗanda suka ɗauko irin waɗannan halayya, rayuwarsu a nan gaba gaskiya ba za ta yi kyau ba kawai za a ce a taƙaice.
To, eh, saboda
Saboda kaga dai na farko ba zai yiwu mutum ya ci gaba da rayuwa bai samu kuɗi ba. Sannan kuma in dai har babu kuɗin nan, a taƙaice dai dole sai akwai, sai in mutum na da kuɗi, kana da hanyoyin samun kuɗi, sannan za ka ci gaba da tafiyar da rayuwarka yadda ya kamata.
Na fuskanci dai in kana so kai ma, misali matashi na so ya gina rayuwarsa shi ma ya zama wani, misali ya Aure ya hayayyafa, nauyi ya zamana a kan shi, kaga ba zai taɓa yiwuwa ba kenan muddin yana wannan halayyar.
Eh, Yauwa. Eh. A'a, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Saboda ai babu wanda zai so a ce rayuwar shi bata da kyau ko yana shaye-shaye ko kuma yana sace-sace.
Mm. Mm.
Kaga in dai aka zo neman aure ma dole sai an binciki rayuwar mutum, a binciki halayensa da tarbiyyar shi da asalin shi ina ya taso.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kuma in dai har baka da asali mai kyau, baka da rayuwa mai kyau, baka da halaye masu kyau, babu macen da za ta so ma ta aure ka.
Mm. Mm.
Ba wanda zai so ya haɗa zuri'a da kai.
Gaskiya. To amma kuma wasu iyayen ai ba su cika bincika misali halin mutum ba. Misali idan ya ɗan samo kuɗi ko ya zo ya ɗan samo kuɗin da zai yi ƙarya, ya zo ya nuna cewa ga shi yana da kuɗi.
Mm.
Wasu iyayen ba su cika bincika halayyar mutum ba. Kawai in sun ga 'yarsu misali ta daɗe ba ta auru ba, kawai duk wanda ya zo sai a bashi. Hakan kana gani ba zai
Eh to gaskiya wannan kuma akwai sakaci na iyaye za a ce, sannan kuma da na wasu iyayen tunda yauwa ba kowanne ne ke yi ba.
Eh. A dama wasu dama eh.
Sannan kuma akwai kuma har da ƙagara, wasu ɗin sun ƙagara su aurar da 'ya'yansu.
Sai ai ƙwarai kuwa.
Za ka ga mace ta daɗe ba ta yi aure ba, iyayen su ma sun gaji da ita ma da zama cikin gidan, so suke su aurar da ita su huta.
Ba ta yi aure ba, eh. Su aurar da ita, gaskiya ne.
To sai ka ga idan duk wanda ya zo kawai sai a bashi ba tare da an yi bincike ba.
Duk wanda ya zo, eh, ba lallai an bincika sosai ba.
Amma kuma gaskiya binciken yana da kyau a riƙa yi.
Eh, dole gaskiya ne. So ban sani ba, duba da yanayin shirin yanda na matasa ne, matsayinka na matashi wane shawara za ka ba wa matasa game da yanda za su saita rayuwarsu ya zamana ya tafi daidai, sun samu cimma abin da suke so su cimma ba wai ta wani hali ba na daban, na kyakkyawan halayya. Misali da kai misali da cewa neman aure ko wani abu haka, in suka zo za su tara iyali misali. To wane shawara za ka ba su don su saita rayuwarsu?
To shawarata ta farko dai shine matasanmu su daure, duk da dai yanzu rayuwar ta yi tsauri ta yi wahala.
Mm.
To amma duk da haka matasa to ta yi wahala sanda ai ka ga rayuwar ba kamar ta da ba ce.
Wahala wane iri? Gaskiya ne.
Neman kuɗin ma yanzu sai an sha wahala ake yi. Karatu ma shi ma ya zama yanda ya zama.
Sai wa gaskiya ne.
Tunda za ka ga yanzu ko admission za ka nema in baka da hanya ma ba lallai ba ne ka samu.
Mm. Gaskiya ne.
To haƙuri kamar dai yadda ka ce rashin haƙuri, to matasanmu dole sai an yi haƙuri.
Mm.
Sannan sai an ƙara dagewa, a dage a nemi ilimi.
Gaskiya ne.
Bayan an nemi ilimi sannan kuma kada mutum ya ce bayan ya yi karatu aikin gwamnati kaɗai zai yi.
Mm.
A dage a nemi sana'o'i.
Ka nemi wata sana'a dai da za a haɗa dai don a rufa wa juna asiri.
Yauwa, sana'o'i. Akwai sana'o'i daban daban irin sana'o'in hannu ga dai sunan dai da yawa.
Na'am. Gaskiya ne.
Shine shawarar da nake ba matasanmu.
To Nasir, godiya muke da shigowa wannan shiri na Sirrin Matasa da ka ba mu lokacin ka shigo. Masu kallon mu duka duka dai a nan za mu gimtse shirin.
Na gode.
Kun dai ji yanda Nasir Tukur ya muka tattaunawa da shi game da halayya ta matasa da kan jefa kansu wasu hali na rashin haƙuri sai sun mallaki abin da sun san ba su da ikon mallaka, kuma ba su neman sana'ar da za su nemi wannan hanyar da kuɗin da suke yi. Kun dai ji irin shawarar da ya ba wa matasa don ganin yadda za su saita rayuwarsu su zamana su ma sun tara iyali na gari, su ma sun zama mutane na gari. To a madadin sa shi baƙon namu Nasir Tukur da wanda ya kula da na'ura Ahmad Murtala Ibrahim, ni da na shirya kuma na gabatar Ahmad Hayesum nake cewa kasance da mu a wani shirin na Sirrin Matasa. Sai anjima.